Idan ma har ba ma karanta shi, 'yan uwa, to ba mu ji malamai suna karanta mana shi ba. Shi fa Allah duk dokar da ya sa, ya sa ta ne ko ka bi ka tsira, ko ka ƙi bi ka halaka. Shi ya sa ya tanadi gida biyu. Ya tanadi gida biyu, ya tanadi gidan gwaji, ya tanadi gida na dindindin. Sannan a gida na dindindin kuma sai ya yi shi ma gida biyu, sai ya yi aljanna, sai ya yi wuta. Idan wannan gidan naka na farko, tunda ai makaranta ce ka zo, ya baka littafin da zaka karanta, kuma a littafin nan zai maka jarabawa. Idan ya maka imtihani kai najahi, walillahi alhamdu. In kai rusubi, kai ka sanin makanka. Wannan littafin da ya baka kuma da shi zai maka jarabawa. In ka ci ka ci, in ka faɗi ka faɗi. Saboda Allah Ta'ala da aiko manzan Allah, ya aiko shi da Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasa, magana ce a kanka, a kaina, a kanki, a kanmu, a kansu baki ɗaya. Bai ɓoye komai ba. In ka bi shi da takawa, ka yi abin da Allah ya ce, ka bar duniya ka koma, to gida biyu ne. Sai ka koma gidan da Allah Ta'ala ya tanada, ya ce ka ji daɗi saboda ka yi biyayya a duniya. To mu gane wayannan mutane da suka zo suna bagalniya, suna buga mana kai ma, especially mu mata. Su fa ba lahira suka sani ba, ba Alƙur'ani suke bi ba, ba Allah suke ma aiki ba. Wasu mutane ne waɗanda suke ɗauko, suke samun ma'alumat daga shiɗan, suka yi amfani da software da hardware wurin watsa tarbiyya ma, especially mu mata. Za ku ji ina ta mata mata, ni mace ce, na hi damuwa da al'amarinmu na mata. Na hi damuwa da al'amarinmu na mata. Wanda mace in ta yi riko da gaskiya, mata suka riƙe gaskiya, za su iya sauya al'umma. Mata na iya sauya ƙasa. ‘Yan uwana mata, mata suna iya sauya ƙasa. Suna iya sauya ƙasa saboda sun yi riko da gaskiya. Suna da inda suke an san madadinsu, suna an san shi ne akan turba Allah da manzon Allah. Sun dawo cikin hayyacinsu, sun gane cewa eh, Allah shi ya cancanta a bi, shi ya cancanta a yi maɗa'a. A lokacin barin ba mu wani misali, ba wai ina son a'a mu koyi Shi'a ko a'a. Akwai wasu abubuwa daga mazhabar Shi'a wanda suke abun misali a gun mata. A lokacin wani abu ya faru a Jamhuriyar Musulunci ta Iran. A lokacin Rafsanjani, wasu waɗanda suke taima Said Ƙa'id zagon ƙasa da sauransu. Ana son a ɓata tarbiyya da al'amuran mata. To a lokacin Said Ƙa'id ya ce a dawo da ta'alimi. A ranar da ya yi kira a dawo da ta'alimi, washe gari sai da aka ce Tehran babu masaka tsinke da sisters, ko ina kake gani mata ne hulululu baki kiran. Kun ga mata suna amsa kiran Allah. Mata suna amsa kiran Allah. Mu duba a wurin programs ɗinmu daban-daban da ake zuwa, maulidai ne, irin su takutuha ne, irin su muzaharori ne, irin su waye-waye. Wace irin gudunmawa muke badawa a irin wurin nan? Me muke yi? Bayyana jikinmu muke, raye-raye muke yi, muna girgije-girgije. Akwai wasu halittoci da Allah ya yi mana, ya ce mu ɓoye, mu suturta, mu kare, mu sakaya. Ba ko ina ya kamata mu bayyana ba, sai a waɗanda Allah Ta'ala ya halasta su gani. Amma yau ‘yan uwana mata, mun mai da jikinmu ba mu san kimar shi da darajar shi da matsayin shi ba. Kyauta ce fa Allah ya baka, ya ce kuma ka suturta, ka ɓoye. Saboda me? Turawan yamma sun hito mana da abubuwan da ke sa kake ganin kai ka waye, kai kana da fahimta, kana da exposure.
Kana da waye, kana da waye, kana da waye. Wanda lallai ya kamata 'yan uwa mu shiga hayyacinmu, mu shiga hankalinmu, mu san cewa me muka zo yi duniya. 'Yan uwana mata, challenge yana ƙara matso mu, ƙalubale yana ƙara matso mu. Mu dage, mu san addininmu, mu gyara addininmu saboda mu tsira